Daga canza sheƙa, Gwamna Sim Fubara na jihar Rivers ya yi rijista kuma ya karɓi katin zama cikakken ɗan jam'iyyar APC a ranar Juma'a. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan gwamnan ya sanar da cewa shi da magoya bayansa sun fice daga PDP zuwa APC mai mulki. Shugaban APC na ƙasa, Nentawe Yilwatda, ya taya Gwamna Fubara murna, yana mai cewa hakan zai kawo zaman lafiya a siyasar jihar Rivers. Gwamnan jihar Rivers, Siminalayi Fubara, ya karɓi katin zama cikakken ɗan jam'iyyar APC a hukumance bayan ya sanar da barin PDP. Gwamna Fubara ya zama cikakken ɗan APC ne bayan an yi masa rijistar zama mamba tare da miƙa masa kati a fadar gwamnatinsa da ke Fatakwal yau Juma'a. Gwamna Sim Fubara ya karɓi katin APC. Tashar Channels TV ta ce shugaban APC a jihar, Tony Okocha, wanda ya wakilci shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ne ya miƙa wa Gwamna Fubara katin zama mamba. Da yake jawabi, Gwamna Fubara ya ce shigarsa APC wani mataki ne da ya ɗauka domin ƙarfafa haɗin kai da ci gaba a jihar Rivers. Sannan ya bayyana cewa ya zama dole ya haɗa inuwa ɗaya da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa domin tabbatar da zaman lafiya da daidaiton siyasa da kuma samun ayyukan ci gaba a jihar. Fubara ya jaddada goyon bayansa ga Tinubu. Fubara ya ce goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba kawai batun siyasa ba ne, godiya ce bisa yadda shugaban ƙasa ya tsaya tsayin daka domin ganin gwamnatinsa ta tsira lokacin rikicin siyasar jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa yanzu Rivers ta haɗe a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya da gwamnatin tarayya, ya fi sauƙin gina jam'iyyar da kuma tunkarar zaɓen 2027 cikin kwanciyar hankali. Kazalika ya tabbatarwa da jagororin APC na ƙasa cewa Rivers ta kasance garkuwar jam'iyyar tare da ɗaukar nauyin duk abin da ya dace domin ƙarfafa ayyukan jam'iyyar a faɗin jihar. Ya gode wa magoya baya da shugabannin da suka tsaya masa tare da kira gare su da su ƙara jajircewa domin shigo da sabon babi na ƙarfafa siyasa da ci gaban jihar. Shugaban jam'iyyar APC ya taya Fubara murna. A nasa jawabin, shugaban APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ta bakin wakilinsa Tony Okocha ya taya gwamnan murna bisa wannan mataki da ya ɗauka mai cike da jarumta. Farfesa Yilwatda ya ce dalilan da suka sa gwamna ya sauya sheƙa suna da tushe kuma suna da amfani ga jihar, kamar yadda jaridar Premium Times ta rahoto. Ya ƙara da cewa zuwan Fubara cikin APC ya buɗe sabon babi na haɗin kai a siyasar Rivers, inda manyan 'yan siyasa za su yi aiki tare ƙarƙashin inuwa ɗaya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.